Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya yarda mana addinin Musulunci shi kaɗai ya zamanto addininmu, wanda ya zaɓo mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yarda mana ya zamanto shine annabi da manzon da za mu bi tsarinsa, mu yi kwaikwayo da ɗabi'unsa, wanda ya zaɓa mana Alƙur'ani ya zamanto mana tsarin rayuwanmu ta nan duniya. Ina mai shaidawa hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, wanda ya shiryar da mu zuwa ga addinin Musuluncin nan. Ba da kuɗinmu muka saye shi ba, ba da ƙarfinmu muka same shi ba, ba iyawanmu ba ne ya bamu wannan addinin. Allah ne ya shirye mu zuwa gare shi, wanda da ba don Allah nan ba, ba za mu taɓa shiriwa zuwa gare shi ba. Ina mai shaidawa hakika Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, zaɓaɓɓensa, badayansa. Ina mai shaidawa lallai kalman da ya jefa ta zuwa ga Maryam ruhi ne na Allah. Ina mai shaidawa lallai aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen talikai, fiyayyen halittu, Muhammadu ɗan Abdullahi, da shi da iyalansa, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu, da sahabansa gaba ɗayansu, da manya-manyan khalifofin nan nasa shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, da dukkanin tabi'ai da dukkan tabi'ut tabi'ina, da duk wani musulmi salihi nagartacce mai sunnantuwa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duk inda yake, a kowane sako da yake a duniyan nan, sawa'un ya mutu yana ƙarƙashin ƙasa ne ko kuma yana rayuwa a doronta, a duk inda yake, yardan Allah da amincin Allah da tsiran Allah su tabbata a gare shi har izuwa ga ranan da gaskiya take amfanan masu ita, ita ce ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya 'yan uwana musulmi masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu Juma'a ta yau a inda muke 16 ga watan Rajab. Watan Rajab shine watan bakwai na addinin watannin wato hijiriya na wannan shekara da muke ciki ta 1443, wanda ta yi daidai da 18 ga watan biyu yau na shekarar miladiya 2022, a inda Juma'ar ta samo mana taken hudubarmu mai suna Fikratu Diyanatil Ibrahimiyya. Wani irin tunani ne yanzu da ya fara yaɗuwa tun watan Julai, watan bakwai na shekarar da ta wuce 2020, 2021, wanda ake so yanzu a yada shi a doron ƙasa, mai suna addinin Annabi Ibrahim, addinan Annabi Ibrahim, wanda wannan ideology ne, tunani ne, fikira ce wanda take so yanzu ake son duk duniya su yadda Bayahude yana kan addinin gaskiya, Kirista yana kan addinin gaskiya. Ana son musulmi ya yadda da wannan, a haɗu, a dunkule, a zamanto abu ɗaya, ya zamanto babu sukan wani addini, babu faɗa, babu wa'azi akan wani addini cewa ba daidai ba ne. Dukkan addinan a yadda cewa na Allah ne, dukkan addinan a dunkule ya zamanto ‘yan uwa ne waɗanda ubansu ɗaya, ‘yan uwa ne waɗanda addini ɗaya suke bautawa, Allah ɗaya suke bautawa, Ubangiji ɗaya suke bautawa. Wannan kuma sun ya samo asali ne na cewa wai ai Annabi Ibrahim shine mahaifin wato Annabi Ismail da kuma Annabi Ishaq. Annabi Ismail a ta ɓangaren shi, ‘ya'yan shi da zurriyan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bullo a cikin zurriyarsa, sai ya zo da musulunci. Shi kuma ɗaya ɗan shine Annabi Ishaq, a ta ɓangaren shi ne aka samu Annabi Yaqub, shi kuma aka samu Su Annabi Musa da Annabi Isa. Annabi Musa ya zo da addini, aka aike shi zuwa ga Yahudu, Banu Isra'il. Shi kuma Annabi Isa aka aiko shi zuwa ga mutanensa na wannan lokacin, wanda kuma su ne wato mabiyansa, Alhawariyun, wanda ake kira Nasara. Saboda haka kaga da Annabi Ismail da Annabi Ishaq duk mahaifinsu Annabi Ibrahim ne. Waɗannan suka ɓullo, Yahudawa da Nasara suka ɓullo ta ɓangaren Annabi Ishaq, ta can ɓangaren Annabi Ismail kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɓullo da addinin Musulunci. Saboda haka ake so a nuna wa musulmi a yanzu duka addinan ɗaya ne. Musulmi ya gamsu, ya natsu, ya gamsu da Bayahude, ya gamsu da Kirista, cewa addinai daidai ake, addinan ɗaya ne, kuma Allah ɗaya ake bautawa. Bayan a can ƙasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kafirta su gaba ɗayansu, ya ce: "Laƙar kafarar ladina ƙalu inna Allaha thalithu thalatha." Ya ce: "Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masiha ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa wa la ilaha illa huwa subhanahu wa ta'ala amma yushrikun." Allah ya maɗauka ya ce duk wanda suka ce Allah uku ne sun kafirta. Duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne kafiri ne. Duk wanda ya ce Uzairu ɗan Allah ne kafiri ne. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a Ƙur'ani annabin ƙarshe da zai zo shine duk duniya za su bi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mai bin wani annabi, addinin shi ya gama, addinin shi ya expire, addinin shi ya tsaya, ya dawo a jona annabin duk duniya, annabin ƙarshe. Manzo Allah kuma ya rantse da Allahn da ya halicci numfashinsa, ya ce babu wani daga cikin wannan al'umma ta da zai ji labarin zuwa na ya ƙi yin imani da ni, ba Yahude ne ko Kirista ne, wallahi wallahi sai ya je wutan jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine tunanin da ake so a kawo musulmi. Waɗansu ƙasashen Larabawa yanzu kamar United Arab Emirates da su Bahrain sun fara implementing ɗin shi. Abinda ake so yanzu, idan aka tambaye ka waye kai, ka ce addinin Ibrahim nike bi. Kar ka ce ni musulmi ne, ka ce ni addinin Annabi Ibrahim nike bi. Idan aka tambayi ba Yahude, kai menene? Ya ce ni dan addinin Annabi Ibrahim ne. Idan aka tambayi Kirista, kai wani addini ne? Ya ce ni dan addinin Annabi Ibrahim nike bi. Yanzu ba a so a ji musulmi a tambaye ka mai addinin ka, ka ce al-Islam, ko ka ce Musulunci, ko ka ce addinin Annabi Muhammad nike bi. A'a, sai dai ka ce addinin Annabi Ibrahim nike bi. Saboda haka identity naku yanzu ba za a gane waye musulmi, waye ba Yahude, waye Kirista ba. Duka kawai kowa yana ansa ni dan addinin Annabi Ibrahim ne. Yanzu abin da ake so a dasa ƙasashen Laraba, waɗansu yanzu suna da wannan tunanin, gwamnatocinsu da shugabanninsu, har waɗannan United Arab Emirates da Bahrain sun sa hannu akan wannan, cewa babu takalan wani, babu condemning wani. Duk ayoyin da suke nuna cewa Yahudawa makiya ne, a daina taɓo su kawai, a daina taɓo su, ya zamanto a zauna lafiya, babu takalan wani, duniyar ta ci gaba. Faɗace-faɗace sun yi yawa, zubar da jini ya yi yawa, gaba ta yi yawa, ƙiyayya ta yi yawa. Yanzu a saje a zamanto abu ɗaya kawai. Wannan shine tunanin da ake so yanzu a dasa, har waɗansu shugabannin Laraba sun yi maraba da abun, sun karɓa. Yanzu za ku ga ana ƙoƙari, Amerika ne take goyon bayan wannan, kuma take ɗaukan nauyin yaɗa wannan aƙidar yanzu. Shi yasa muka ka ayoyi da Allah ya kwaɓe mu da wannan, ya fara daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ya gangaro ya zo kanmu, shi ma mu ji gargaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Da farko dai, ya ‘yan uwana musulmi, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya muku albarka, ya yi rayuwanku albarka, ya yi wa dukkan abin da kuka mallaka albarka. Kuma ina roƙon Allah mai girman sha'ani ya sa kalmomin nan da zan faɗa su dace da kunne mai sauraro, Da ido wanda yake wayayye, da zuciya da take buɗaɗɗiya. Kuma Allah ya amfane ni, ya amfane ku da waɗannan ayoyin da zan karanto mana da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ya tabbata a sunnar Allah, ya tabbata a tsarin Allah, ya tabbata a ƙa'idojin Allah cewa lallai fa in baka bi Allah ba, dole shaiɗan za ka bi. In baka yi wa Allah ɗa'a ba, dole ka yi ma shaiɗan ɗa'a. Haka sunnar Allah ta ce. Allah ya faro daga kan Annabi Muhammad, fiyayyen halitta a doron ƙasa, ya umurce shi a wannan ayar kuma ya kwaɓe shi, ya masa gargaɗi. Ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nabiyu, ya kai Annabi Muhammadu da na aiko ka a matsayin manzona, ittaqillah, ka ji tsoron Allah cikin dukkan abin da kake yi. Wala tuti'il kafirina, kada ka yadda ka yi wa kafirai biyayya, wal munafiqina, da munafukan da suke cikinku. Kada ka yadda ka musu da'a, kada ka yadda ka biye musu. Inna Allaha, lallai shi Allah fa, kana aliman, yana sane da dukkan abin da kake yi, hakiman, mai maka hukunci ne a gobe kiyama. Abin da muke son ka da shi, ya Muhammad, ittabi ma yuha ilaik, ka bi abin da wahayin da muke maka kawai, shi za ka bi, shi za ka yi riko da shi, shi za ka rayu a kai. Wahayin da yake zuwa maka daga ina? Min rabbika, daga Ubangijinka. Lallai inna Allah, lallai Allah, kana bima ta'maluna, game da dukkan abin da kuke aikata, ya Muhammad, khabiran, mai ba da labari ne a kansa. Wa tawakkal ala Allah, saboda ka dogara da Allah, saboda in ka ƙi bin ra'ayin kafirai, ka ƙi bin, ka ƙi musu ɗa'a da munafukai, to za su shirya yaƙanka, za su shirya maka makirci da kutungwila da zagon ƙasa daban-daban. To wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah kawai. Wa kafa billahi wakila, wato Allah ya ishe ka abin dogaro, zai magance maka su. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka faɗa ma wannan. Sannan wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Akwai ranar gobe kiyama da za mu kira kowaɗanne mutane da annabinsu da jagoransu da shugabansu. Duk wanda aka ba, faman utiya kitabahu bi yamini, duk wanda aka ba shi littafin ayyukansa da hannun damansa, fa'ula'ika yaqra'una kitabahum, wannan za su karanta littafinsu cikin jin daɗi da murna. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunce su ko da daidai da ƙwayan zarra ba. Fatilan wani irin ɗan leda-leda ne in kana cin dabino. Idan ka ci dabino, ka ɓare dabino, ka ciro ƙwayan, za ka ga ƙwayan tana lulluɓe da wani ɗan leda-leda. Wannan shine naƙir. To idan ka cire leda-ledan, za ka ga inda wani zane, inda ɗan ƙwayan dabinon, wato wani zane a tsakanin shi inda ya haɗe ya ɗinke wannan ƙwayan dabinon, za ka ga akwai wani ɗan zare haka, shi ake kira fatil, shi ake kira fatil. To Allah ya ce kamar wannan in kai na alkhairi ba zan zalunce ka ba, kamar leda ledan ma ba zan zalunce ka ba, shine fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma, Allah ce wanda ya makance wa ayoyinmu a wannan duniyar, ya makance wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi na waɗansu, to fa huwa fil akhirati a'ma, za mu ta da shi a gobe kiyama a makantacce, a makaho, sakamakon makancewa ayoyinmu da hadisan manzon Allah da ya yi. Wa adallu sabila, kuma za ka tarar shine ya fi kowa ɓacewa. Wanda ya makance wa ayoyin Allah da bin tafarkin manzon Allah shine mafi ɓata, shine mafi makanta a gobe kiyama. Allah ce wa Annabi: Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi auhayna ilaik. Ya Muhammad, kafiran nan suna dab da su fitine ka game da wannan abin da muka aiko ka da shi na musulunci. Sukan maka zawarci, su zawarce ka cewa yau a zo a haɗu a bauta gumakansu, gobe a haɗu a zo kuma a yi ɗawafi wa Ka'aba a bauta wa Allahnka, a yi haɗaka don a zauna lafiya.
Suna ta zawarcinka, litaftariya alaina ghaira, domin ka ƙirƙiro wani abin da ba shi muka ce ka yi ba. Idan lattakhazuka khalila, ya Muhammad, da sun ɗauke ka masoyi, abokin jibintan al'amuransu, da sun jibinci al'amuranka. Amma da ka ƙifa, me yasa ka ƙi? Walaula an thabbatnaka, da ba don mun kafa ka ba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato mun shirya ka, mun sa imani a zuciyanka, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, da kana dabka karkata zuwa ga ra'ayinsu, da ka kuskura ka biye musu, idan la'adhaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Wallahi da mun ɗanɗana maka azaba a nan duniya irin wanda ake ɗanɗana marayayye, to kai biyu za mu ɗanɗana maka dobul. Haka nan a gobe kiyama, irin azaban da muke ɗanɗana wa matacce, to kai naka da ruɓi biyu za mu ɗanɗana maka. Komai na azaba da za mu yi wa kowa, kai za mu baka dobul dobul, ya kai Muhammad, in ji Allah, da ka kuskura ka biye musu. Sannan kuma babu wani wanda zai ƙwace ka daga hannunmu, babu wani wanda zai taimaka maka idan ka shiga hannunmu, amma baka yi ba. A wata aya Allah ce ya kira musulmai, ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ku kuskura ku musulmai ku karkata ku biye ma azzalimai, kafirai da suka zalunci kansu da kafirci da shirka, ku karkata zuwa ga ra'ayinsu da kiraye-kirayensu, ku bar addini, ku bar tsarin Allah. Fatamassakumun nar, Allah ce wallahi wuta sai ta shafe ku, wuta sai ta ƙona ku. Kuma wa malakum min dunillahi min auliya, babu waɗansu majibantan al'amuranku da za su ƙwace ku a hannun Allah. Thumma la tunsarun, kuma babu mai taimaka muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara mana bayani game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ana so a fara da shi annabi, Allah ya nuna maka shi bai fi ƙarfin idan ya kauce Allah ya azabtar da shi ba, don kai ka hankalta. Allah ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da annabi sallallahu ya kirkiro waɗansu maganganu ko tsare-tsare daga wajen shi ya cusa cikin abin da muka aike shi da shi ɗin nan, la akhazna minhu bil yamin, Allah ce da mun damƙe shi da hannun dama, da mun damƙe shi da hannun dama, bi ma'ana da mun damƙe shi damƙa mai tsananin gaske. Thumma laqata'na minhu alwatin, Allah ce wallahi da mun yanke jijiyar da ta haɗa zuciyarsa da kwakwalwarsa, shine hablul watin, jijiyar da in an yanke ta kawai mutum ya mutu. Allah kuma ya ce fama minkum min ahadin anhu hajizin, babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da Muhammad, ji Allah subhanahu wa ta'ala, idan na damƙe shi na fara azabtar da shi. Amma annabi bai yi ba. A wata aya manzo Allah shi kuma sai ya kira mu, Allah ya kira ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, ya ku bayina, ga addini na nan, ga tafarki na nan miƙaƙƙe, shine addinin musulunci. Wala tatfala fattabi'uhu, ku bi addinin musuluncin nan, ku bi tsare-tsaren musuluncin nan. Wala tattabi'u subul, kada ku yadda ku bi waɗansu hanyoyi wanda za a yi ta kiraye-kiraye zuwa gare su. Fatafarraqa bikum, to za su tarwatsar da ku gabarin tafarki na madaidaici. Zalikum wasakum bihi, Allah ce to wannan ita ce wasiya ta a gare ku, ku bayina, la'allakum tadhakkarun, ko za ku hankalta. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ahlal kitabi qul, ya Muhammadu ka kira Yahudawan nan, ka kira Kiristocin nan, ka ce musu ta'alau, ku zo. Ba kuna son mu haɗe ba? Eh. Kuna son mu haɗe? Eh. To ga sharuɗan haɗewan. Ta'alau ila kalimatin sawa'in, ku zo mu haɗu a wata kalma wanda za ta daidaita tsakanina da ku gaba ɗaya. Ita ce kalmar la ilaha illallah. Sawa'in bainana wa bainakum, kalman da za ta daidaita tsakaninmu da ku ita ce me? Allah na abu da illallah. Dukkan mu kar mu bauta ma kowa sai Allah. Ko masu bautawa Annabi Isa cewa ɗan Allah ne shi kuke, ku bari. Ko masu bauta ma Yahuda, masu bauta Uzairu cewa ɗan Allah ne, ku bari. Mu haɗu Allah na abu da illallah, kada mu bauta ma kowa sai Allah guda ɗaya. Na biyu, wala nushirka bihi shay'an, Kada mu haɗa Allah da komai da kowa. Na uku, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Kar shashin mu su riƙi shashi a matsayin alloli bayan Allah. Saboda su Yahudawa suna bin malamansu a matsayin su ne allolinsu. Kiristoci ma suna bin fastocinsu da reverend reverend a matsayin allolinsu. Sukan ba su umarni su yi, suka yi zunubi su zo su durkusa a dafa kansu a ce su tashi, an yafe musu. La yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kar ɗayan mu yarki wani a matsayin cewa zai iya gafarta masa zunubai. Fa in kun yadda, shi kenan mun zamo ɗaya. Ki kuka suka juya baya, in ji Allah, faƙulu, ku ce musu, to ku je can, ishhadu, ku shaida, inna muslimun, mu musulmai ne, mun miƙa komai namu ga Allah. A wata aya Allah ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudawa da Kiristoci, lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Yahudawa su ce Annabi Ibrahim nasu ne, suna kan aƙidan Annabi Ibrahim, suna kan tafarkin Annabi Ibrahim. Yahuda, Kiristoci su ce a'a, Annabi Ibrahim namu ne, mu muna bin tafarkinsa, ai aƙidansa muke bi. Allah ce, me yasa kuke musu, kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Wa ma unzilati tauratu wal injilu, ai attaura da injilan da aka baku, attauran da aka baku ku Yahudawa da injilan da aka baku ku Kiristoci, ba a saukar da su ba ai sai bayan Annabi Ibrahim ya yi zamaninsa ya shuɗe ma aka saukar da su. To me yasa kuke jayayya a kansu? Afala ta'qilun, ba ku da hankali ne, inji Allah? Ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilmun, kuna ta da jijiyan wuya, kuna ta kafa hujja akan abin da kuke da ilimi a kansa. Me yasa kuke shiga? Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, me yasa kuke kutsawa cikin abin da baku da sani akai? Kuna cewa Allah Isa dan Allah ne, kuna ce Uzairu dan Allah ne, me yasa kuke shishigi cikin abin da ba ku sani ba? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya fi ku sani, ku ba ku san komai ba. To Allah ce, bari in tabbatar muku, ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahimu san ba Yahude ba ne, bai yi aƙida irin taku ba, domin aƙidan ku ku Yahudawa kuna aƙida ce ta shirka da kuka yadda kuka yi imani ce Uzairu ɗan Allah ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai yi aƙida taku ba. Wala nasraniyan, ku kuma Kiristoci, Annabi Ibrahim bai yi aƙidan ku na cewa Isa ɗan Allah ba. Walakin kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim musulmi ne mai miƙa wuya zuwa ga Allah shi kaɗai, wanda yake tsantsanta ibada da kaɗaita Allah da babu shirka a ciki. Wa ma kana minal mushrikin, san bai yi shirka ba. To me ku aqidan ku ta shirka ce, shi aqidan shi ta tauhidi ne, me ya haɗa ku da shi? Ba abin da ya haɗa ku da shi. Kana hanifan musliman, musulmi ne mai miƙa kai ga Allah. Inna aulan nasu bi Ibrahim, wanda suka fi cancanta su ce Annabi Ibrahim nasu ne, shine alladhina taba'uhu, wanda aqida ta haɗa su, aqidan su irin na Annabi Ibrahim, wanda ba sa bauta gumaka, ba su yadda wani abin halitta ɗa ba ne na Allah. Wa hadha nabiyyu, da wannan annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin al'amuran mumunai. Annabi Ibrahim namu ne, domin ya rayu akan tafarkin mai yaƙi da shirka da tabbatar da tauhidi, shine abin da manzon Allah ya zo mana da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah masu daraja da kima, Allah Maɗaukakin sarki ya mana gargaɗi, ya ja kunnenmu game da me? Ya ja kunnenmu da tsanani game da bin tafarki da kiraye-kiraye irin na Yahudawa da Kiristoci, kuma ya bayyana mana irin yanda sifansu ta ƙiyayya da hasada ga al'umman musulmi da musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ce, wadda kathirun min ahlil kitabi, mafiya yawanci daga cikin Yahudawa da Kiristoci, kullum suna burin law yaruddunakum ba'da imanikum kuffara, Ina ma da su riddar da ku, ku musulmi mabiya Muhammad, ina ma da za su iya su riddar da ku, su raba ku da musulunci nan, ku zamanto kafirai. Me yasa za su raba ku da musulunci? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda tsabar hasada da take cikin zukatansu, saboda sun hangi ba al'umman da suka more irin musulmi, ba al'umman da suke cikin ni'ima da gata irin musulmi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, na ba ku ni'ima cikakkiya, ita ce musulunci. Kullu zu ni'imatin mahsud, duk wani ma'abucin ni'ima kuwa in Allah ya masa ni'ima sai kaga yan hasada suna zagaye da shi, saboda ba sa jin daɗin ni'iman da suke ciki. Wani ba Yahuda ya ce ma wani musulmi, ina jin Mu'azu bin Jabal, na manta, a musulmi ya ce allamakum nabiyukum kulla shay hatta al-khara. Ya ce ku musulmai kun more, annabinku ya koya muku komai, hatta yanda za ku shiga bayan gida ku tsuguna sai da aka koya muku, yanda mutum zai kashi da fitsari sai da musulunci ya koya masa. Kai ya ce ba ma wannan ba, hannun da za mu wanke bayan gidan da fitsarin ma sai da annabi ya faɗa mana mu wanke da hagu, in za mu ci abinci ko mu ci da dama. Ba abin da musulunci ya rage. Wannan ni'imar da Allah ya ba mu, Allah ya ce ita ce hasada da suke yi su raba musulmi da ita. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq, bayan gaskiya ta bayyana a gare su cewa musuluncin nan shine addini na gaskiya. A wata aya Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatu. Wallahi Kirista, wallahi ba Yahude ba zai taɓa yadda da kai ba kai musulmi, sai ran da ka bar musuluncin nan ka koma cikinsu, sai ran da ka bar musulunci ka koma cikinsu. Qul, to ka gaya musu, inna hudallahi huwal huda, shiriyan Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, ya Muhammad, in ka kuskura ka bi son zuciyarsu, kaga ba ce wala in ittaba'ta dinahum ba, sai Allah ya kira ahwa addinin su hawa, son zuciya ne kawai. In ka bi soye-soyen zukatansu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan kana da tabbacin cewa addinin musuluncin nan ya zo maka, kana da sani akai, to malaka min Allah min waliyyin wala nasir, wallahi ba mai taimaka maka a hannun Allah, babu majibincin al'amuranka. A wata aya Allah ya kira mu mu musulmi, ya ce ya ayyuhallazina amanu, ina ku musulmi suke, ina wanda suka yi imani da Allah. Allah ce to ina gaya muku, in tuti'ul ladhina kafaru, in kuna biye ma waɗanda suka kafurta ɗin nan, to yaruddukum ala aqabikum, wallahi sai sun riddar da ku, fatanqalibu khasirin, ku wayi gari a lahira cikin asara. Dama man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wallahi sai ku yi asara a gobe kiyama. Balillahu maulakum, ku yadda ku riƙe Allah shine majibincinku, wa huwa khairun nasirin, shine mafi alkhairin mai taimakawa bawansa. A wata aya Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kuna biye ma waɗansu ɓangare na Yahudawa da Kiristocin nan, to yaruddukum ba'da imanikum kafirina, wallahi sai sun riddar da ku ku zamanto tsantsan kafirai wata rana, in ji Allah. Wa kaifa takfuruna, Allah yana mamaki taya mawai za a yi hal musulmi ya kafurta, wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu. Ga Qur'ani nan ana karanta muku ayoyin Allah, ga hadisan manzon Allah, ta wa za a yi musulmin da Allah ya bashi irin wannan shari'a a hannunsa, wai kafiri ya zo ya lallabo har ya rinjaye shi, har ya ruɗe shi, har ya kafirta? Ga Qur'ani a gabanka, ga hadisan manzon Allah a gabanka. Wa man ya'tasim billah, wanda ya riko da Allah, ya yi riko da sunnan manzon Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim. Lalle wannan shine shiryayye, shine tabbatacce akan tafarki madaidaici. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, Allah ya faɗi irin waɗannan kiraye-kirayen za su zo. Su ne ake lallaba su interfaith ɗin nan, su ne ake lallaba a samu waɗansu shahararrun malamai da aka sani suna da jama'a, a zo a basu.
A ce a yi ƙoƙari a nuna musu addinan nan duk ɗaya ne. Ba sai mun haɗu ba za a samu zaman lafiya. Ba sai mun haɗu ba. Akwai abubuwan zaman lafiya da yawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya tsakaninmu da su, wanda su kaɗai sun isa su me su wanzar da zaman lafiya tsakaninmu da su. Na farko, Allah ce la ikraha fid din. Ya ce musulmi kar ku tilasta ma wani by force ya shiga addinin musulunci nan. Na ban yadda ba, in ji Allah. La ikraha fid din, kar ku tilasta ma kowa ya shiga addini. Ku yi wa'azi, ku isar da saƙon Allah, amma kar ku tilasta ma kowa. Kad tabayyana rushdu min al-ghay, saboda shari'a ta bayyana daga bata. Faman yakfur bit tagut, wanda ya kafurcewa tsarin kafurci, tsarin ɗagutu, tsarin shaidan, wa yu'min billahi, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Lalle wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, wanda ba ta tsinkewa. Al urwatul wuthqa hiya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Igiya mai ƙarfin nan ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kun ga Allah ce kar mu tilasta ma wani. Na biyu, Allah ce idan kuka tallata musu addinin, kuka tallata musu suka ƙi, ku ƙyale su, ku ce musu lakum dinukum waliya din. Ku je ku yi addinin ku yanda kuke so, yanda kuka fahimce shi, yanda ya muku, waliya din, ni ma in yi nawa. Akwai abin da zai kawo zaman lafiya fiye da wannan? Babu. Sannan musuluncinmu ya nuna mana cewa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tubarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hane ku ba ga wanda ba su takale ku ba, suka tsangwame ku, suka hana ku addinin ku. Allah bai hane ku ku kyautata musu, ku daɗaɗa musu, ku musu adalci. Allah yana son masu adalci. A cikin Ƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce baka da imani kai musulmi ma matukan za ka kwana a ƙoshe, maƙwabcinka ko da ba musulmi ba ne ya kwana cikin yunwa kana sane, baka ma da imani. Allah ya ce manzo Allah ya ce imanin da kake gadara da shi kai musulmi, wallahi baka da shi matukan baka girmama makwabcinka. Cikin makwabtan akwai wanda ba musulmi ba. Musulunci yadda ka bashi gidanka haya ya zauna, ko ya baka gidan shi ka zauna haya. Musulunci ya yadda ka haɗa kamfani da shi ku yi business, ku yi kasuwanci. Musulunci yadda ka ɗauke shi aiki in yana da amana, ya ɗauke ka aiki. Musulunci ya yadda ka sayi mota ka bashi ya tuƙa ma, ko ya saya ya baka ka tuƙa mai. Musulunci yadda ka saya daga gare shi, ya saya daga gare ka. Kasuwa na haɗa mu, kasuwanci na haɗa mu, ciniki na haɗa mu, bashi na haɗa mu, komai yana haɗa mu. Musulunci ya yadda mu ci abincinsu da abin yankansu wanda ba na Christmas ba, ba wani abu na addininsu ba. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, ya ce na halatta muku. Musulunci ya yadda musulmi ya auri 'ya'yansu, ba Yahudiya ko Kirista. Musulunci ya yadda, amma ba a yadda su su auri namu ba. Musulunci ya yadda. Me yasa? Don girmama annabawansu. Ka auri Kirista don kana girmama Annabi Isa. Bayan da za a yi ka zagi Annabi Isa a gaban matan da ka aura Kirista, bayan da za a yi ka zagi Annabi Musa a gaban matan da ka aura ba Yahudiya. Me yasa musulunci ya hana su su auri namu? Ba sa daraja annabi, za su zagi annabi, za su baka ka dafa giya. Kai ko musulmi in ka auri 'ya'yansu, ba yanda za a yi ka ce ta dafa maka giya, saboda kai an haramta maka, shi kuma sha yake yi. Zai iya ka alade ya ce 'yarka ta mai farfesu na alade, haramun ne kuma. Kaga in ka auri 'ya'yansu, kai ba za ka ce ta dafa ma alade ba. Ba inda za ka furta mummunan kalma ga annabawan nan. Annabi ɗaya in ka furta mummunan kalma a gare shi, ka kafurta, ka fita musulunci. Akwai abubuwan da suka haɗa mu da yawa. Ba wai sai na sake addini na na bi nashi ba. In zai tsaya a koyarwar nashi, in tsaya a koyarwar nawa, a yi shi, babu wanda zai kai duniyan nan zaman lafiya. Amma shi da aka ce kar mu tilasta shi, da aka ce ya je ya yi addinin shi na Ya ce zai yi nashin ko baka isa ka yi nakan ba, nan ne ai matsalan ke zuwa. Sannan a duniyancen idan aka duba, suwaye suke tada fitina, suke farwa garuruwan musulmai in ba su ɗin ba? To saboda haka wannan tunani yana nan, Larabawa waɗansu sun rungume shi, abun mamaki. Dama manzo Allah ce fawailul lil arab min azabin qad iktarab. Manzo Allah ce kaito wa Larabawa, kaito wa Larabawa ga wata fitina da azaba da take tunkaro su nan gaba. To saboda haka na ka wannan, kada ku ga Balarabe ya yi abu ku ɗauka duk abin da Balarabe ya daidai ne. Su ma shugabannin ne, malaman suna ta against wani gun baka ma isa ka yi magana ba. Suna da ra'ayi wannan. A Misira ana ka manya-manyan malamai a ba su kuɗaɗe a duniya, Larabawa a yi brainwashing ɗinsu, kaga suna tafiya tare da su da wani irin symbol haka da ake so nan a triangle guda biyu na Yahudu mabiya Annabi Musa, nan kuma cross, nan kuma tauraro haka. Za ku ga logon wai addinin Annabi Ibrahim. Yanzu kuma ake so a kawo duniya, duk wanda aka tambaya wani addini za ka yi, karkace Musulunci, ka ce addinin Annabi Ibrahim. Kaifa addinin Annabi Ibrahim? Kaifa addinin Annabi Ibrahim? Sai a kasa gane waye musulmi, waye ba Yahude, waye kuma Kirista. Abinda ake so a yi taron dangi a rugurguza musulunci. Dama waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Dama burinsu ku kafirta kamar yadda suka kafirta, ku zamanto ɗaiɗai. Yaushe ba Yahude da Kirista suka zauna lafiya? Ƙarya suke yi. Allah ya ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Wa qalatil yahudu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu wa qalatin nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Wannan suna ce mu ne ƴaƴan Allah masoya, ce ƙarya ne, mu ne. Hatta ranar hutunsu daban ne. Wannan ran Lahadi suke hutawa, wannan ran Asabar ne ranar hutunsu. Wannan ba su yadda ranar Asabar hutu ba ne, wannan ma ba su yadda ranar Lahadi hutu ba ne, domin sun ce Allah ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu cikin kwana 6. Kiristoci suka ce Allah ya fara halittar ran Litinin, ya gama ta ran Juma'a, ya gama ta ran Asabar, ya huta ran Lahadi. Yahudawa suka ce ƙarya kuke yi, ya fara halittar ran Lahadi ne, ya gama ta Juma'a, ya huta ranar Asabar. Shi yasa ko yake hutun shi daban. Mu kuma Allah ya ce kar mu yi koyi da su. Fa idza ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa zarul bay. Inda aka ce mu bar kasuwanci lokacin da liman ya hau minbari. Amma fa idza qudiyatis salatu, idan aka gama sallah ta ranar Juma'a, fantashiru fil ardi, kowa ya bazama a doron ƙasa, wabtagu min fadlillah, ko ya je ya koma wajen harkarsa ya nemi falalan Allah subhanahu wata'ala. Saboda kar mu yi koyi da su, in ji Allah subhanahu wata'ala. Manzo Allah ba a bar shi a baya ba, ya mana gargaɗi, ya ce wallahi la tattabi anna sunana man kana qablakum. Ya ce kaga al'umma ta ɗin nan, wallahi sai sun bi sunnan Yahudawa da Nasara wajen ci da hagu, wajen reception na aure, wajen sa tufafinsu, wajen al'adunsu, wajen birthday, wajen yanka cake, wajen menene. Manzo Allah ya ce sai al'umma ta tun bi Yahudu da Nasara 100%, sai su yi copying ɗinsu. Hazwal qudzati bil qudzati, dhira'an bi dhira'in, shibran bi shibrin, kafaɗa da kafaɗa, sahu da sahu, ɗani da ɗani. Ko da sun shiga ramin damo ne mai ban tsoro, wallahi sai waɗansu musulmai sun bi su. Kaga mai hankali mutum ya ce ma rakani wane, kana bin shi, ya ga ka shiga lungu, ka bulla nan, kun yi kwana nan, kun haura nan, kun gangara nan, kun yi haka, kun yi haka, kaga abu ba zai bule, za ka ce wani ni na koma. To amma Allah ya ce in Yahudu ne, wani musulmin, waɗansu musulmai sai sun bi su sau da kafa, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah da ya faɗi ya ce za ku bi sunna magabatanku, ya ce waɗanda suka gabace ku, bai faɗi suwaye ba. Sai wani sahabi ya ce ya Rasula, kana nufi Yahudu da Nasara? Ce to suwaye, suwaye da suwa nike yi in ba su ba? A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Na rantse da Allah da numfashinsa ke hannuna, babu wani daga cikin al'ummata ta ƙarshen zamani, daga ran da aka aiki annabi, da zai ji labarin zuwa na ya ƙi yin imani da ni. Ba Yahude ne, sai ya ambaci ba Yahude ko Kirista, annabi ce wallahi tallahi sai ya shiga wuta, baya kan shari'a. Duk mai bin wani addini saɓani wanda na zo da shi, to wallahi tallahi zai wuta za shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga ƙarshe za mu rufe da hadisin Irbadu bin Sariya, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare shi, ya ce wata rana mun yi sallan asuba, sai manzo Allah ya miƙe ya mana wa'azi mai matuƙa, mai ƙololuwa, mai sosa zukata, sai da kowa ya zub da hawaye, sai da zuciyan kowa daga cikinmu ta kaɗu. Kai, wani ya miƙe ce, ya Rasulullah, na fahimci wa'azin nan naka wallahi na ban kwana ne, ka mana wasiya kawai. Ini wannan wa'azin da ka zuba da ƙyar a sake haɗuwa, ka mana wasiya kawai ya Rasulullahi, da ƙyar a sake haɗuwa da kai. Sai manzo Allah ce, usikum bi taqwallahi azza wa jal, ina muku wasiya da tsoron Allah mai girma da buwaya, wasam'i wa ta'a, da ji da da'a wa shugabanninku. Duk wanda Allah ba shugabanci a zamaninku, kuma yi da'a da biyayya matukan baya saba wa Allah. Kada ku yadda saboda matsatsi ko zalunci ko kunci ko irin shugabanci ku ce za ku yi fito na fito da waɗannan shugabanni. Kada ku kuskura. Abin da kuka Allah ya ba ku ɗan dama kuna yi na addinin, na musuluncin, na sallolin nan, za ku rasa shi idan kuka yi fito na fito da shugabanni. Ku bar mai son duniya. Mai son duniya kace za ka tsaya a gaban shi, zai kau da kai, zai kau da addininka, zai kau da wajen ibadanka. Ɗan islamiyan nan da ake zuwa ‘ya'yanku, ‘yan karatun ƙur'anin nan, haddan nan da ake yi, hijabin nan da ake sawa, ka ɗan kwana a cikin iyalanka suna ganin ka kana sa ido a kansu, zai gagare ku. Zama a yi ibadan zai gagare ku. Kada ku yi fito na fito da su. Wani ya Rasulullah, in suka hana mu haƙƙinmu ba za mu tsaya ba? Ce a'a, ku ba su nasu, saboda sun fi ku ƙarfi. Namu fa, annabi ce zan tsaya muku gobe kiyama, zan karɓa muku. Kada ku yi fito na fito, ba za ku iya karɓa ba, ba za ku iya ba, ni zan karɓa muku. Ku musu biyayya da ɗa'a matukan suna sa goshi a ƙasa su yi sallah. Kada ku ja da su, kada ku ja da su. Allah ne ya damƙa, kada ka ja da abin da Allah ya ba ma wani, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da baƙin fata ne ɗan Afirka, Larabawa yake gaya ma, Ƙuraishawa masu takama da kyau da cewa annabin nasu ne, daga cikin ƙabilunsu ne. Annabi ce ko baƙin fata ne daga Ethiopia, don tsaban baƙi, a baƙin fatan ma daga Afirka, Ethiopia ma, bawa ma, a bawan ma wanda kanshi duk kora in ka gan shi, ya yi ƙarfa ƙarfa, ya danne ku, ya ƙwace mulki, kuma sa biyayya da ɗa'a. Larabawa yake gawa, ba mu baƙaƙe, saboda baƙi ɗan uwanmu ne baƙi. Laraba masu asali yake gaya ma, wanda musulunci ya fito daga hannunsu. Annabi ce matukan ba su umurce ku da yi wa Allah da'a, saba Allah ba, ku musu biyayya. Annabi ya ce ina ga muku, wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa nan gaba zai ga rikita-rikita daban-daban a cikin addinin nan. Wani ya zame yayi nan, wani ya zame yayi can, wani wani abun duniya ya fisge shi, wani ya kawo wani abu, wani ya kago kaza, wani ya kago kaza. Za ku ga rikita-rikita da yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me maganin wannan rikita-rikitan? Annabi ce fa alaikum bi sunnati, ku zagi dantse, ku zabura, ku riƙe sunnata, ku damƙe ta, yanda idan ruwa yana ambaliya a kogi zai ɗauke ka, aka miƙo ma wata igiya, yanda kake damƙanta, kana ganin kana sake ta ruwan nan zai tafi da kai. Annabi ce ku yi riko da sunnata haka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na hane ku da bin ƙagaggun abubuwa.
Ƙagagbun abubuwa halitta a halaka ce, ku kiyaye su, wuta za su kai ku. Ku yi riko da sunnan khalifofina. Duk abin da kuka ga Abubakar da Umar da Usman da Ali sun yi shi ya tabbata, ku yi riko da shi, shiriya ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi riko da shi kankan yanda za ka riƙe abu da turaman haƙorinka in kana tauna shi. To ya yan uwana musulmi, wannan shine sako na yau. Wannan abun yana nan yana circulating yanzu. Last year ne ake ƙoƙari, ƙasashen Laraba sun karɓe shi da kyau. Abokananmu suna faɗa, yanzu in kana wa'azi akan ba Yahude, za a kira ka a maka woni. Manhajan karatu kusan ana iya canja shi, curriculum. Duk yayan da suke ganin an zafafa kan ba Yahude, ana kau da su, ana hana karantar da su. Ba wai ana cire su a Ƙur'ani ba, ana canja curriculum yanda ba za a taɓa nuna maka cewa ga maƙiyinka ba, ga masoyinka ba. A'a, ana cire su, ana canja curriculum. Ya uwa musulmi, za ku gansu sun shigo nan, domin Afirka ma target ne, Najeriya ma target ne. Aka ga iya ganin malami da rawani da alkebba kuma da da'awar sunna, kaga yana kira zuwa ga wannan interfaith. Kaga yana ce a ci naman abin naman Christmas babu wata matsala. Ana iya congratulating mutum akan Christmas, ana iya congratulating nashi akan New Year, ana iya shigan juna a je a ɗaura aure, ana zo ana haɗuwa a je jana'iza da makamantansu, a shigi juna. To duk abin da ya taso na aƙida da addini, dama Allah ce lakum dinukum waliya din. Mu yi komai mu'amala, mu yi komai da su. Ina za ka coci? To sai an jima, ni na je masallaci. Ina za ka kaza? To haza firaqu baini wa bainaka, ka je kai naka nawa. Me ga matsala a ciki? Me matsala? A kamun abin Christmas, abokina mai in ce ba na ci, ai musulunci ya hana. Me na ta da jijiyan wuya? Me na ta da hey hey a riƙa waɗansu dabaru. To wannan dai shine, ya ƴan uwa na musulmi, ayoyi da hadisai daga bakin manzon Allah. Dama suna nan an faɗa mana. Yanzu ne da ake ganin kaman jahilci ya yawa, ba a karanta musulunci, ana zawarcin al'umma. To ayi hattara, ayi hattara. Kai kaɗai za ka amsa tambayoyin kabarinka in ka mutu. Kai kaɗai za ka tsaya a gaban Allah. Man rabbuka, shi za a tambaye ka. Ma dinuka, me addininka, shi za a tambaye ka. Wa ma nabiyuka, wane ne annabinka, shi za a tambaye ka a kabari. Allah ubin ya sa mu cika da imani. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin.